Baka ga yanzu abin da gwamnonin ƙasar nan suka yi ba? Kai, har federal government, ka san zaluncin da ake yi malamai? Wato abin dai baka mamaki, amma mutane duk ba su gane ba. Yanzu dubi, idan aka tashi naɗa mukamai a ƙasar nan, duk abin da ya shafi na harkar duniya, 'yan boko zur ake naɗawa, ba ruwansu da magana malamai ko malamin addini, babu wannan. Ba gani wannan na Jos ɗin ya tashi a tutan babu ko minista ɗaya sun bashi? Mai musulmi suna har ma ya kafarta mataimakinsa, 'yan izalan Jos, ko gani ba ne? Duk wani mukami da za a bayar, to dama ba tunanin malaman addini ma bai zuwa ciki. To wani babban abun mamaki, the worst part ɗin, lil asaf shadid, ɓangaren addinin ma ba aikin hajji ba. To amiral hajji ba bai malami a ƙasar nan, ciyaman na alhazai ba bai malami a ƙasar nan, ko dugun jahilin ɗan siyasa da a bashi wadda yana tafiya da tabar sama a abin nan, ko wani sarkin gargajiya. Hatta fannin addini ma baka ga aikin haji rukuni ne na musulunci, wallahi ba baura malamai ba, ba baura malamai ba, sai dai a sa su memba. An gama kenan da ɗan rawanin sa ya je a matsayin memba, a bai ɗan allowance ɗin sa ya dawo, shikenan. Yawa. Amma chairman ko sarkin gargajiya ko wani ɗan boko, sakatare, executive secretary, ko ɗan boko ko abin nan, ko ba gane ba ne. Amirul hajji, to wani ɗan sarkin gargajiya wanda ko ta'al bai sani ba, Fatiha ma in ya karanta maka ya kaci gyaransa, to shine amirin ku. Amma manzo Allah, ka duba adalci na manzon Allah, shekaran da shekara ta tara da aka wajabta aikin hajji, don shekara ta tara ne manzo Allah ya gaba da je ba, akwai abubuwa da suka taso a wannan shekara da ya tashi na sai na Abubakar Siddiq, babban malami, shine amirul hajji. Bai nemo wani sarkin gargajiya a Madina ko wani a Abubakar ne. To amma mu nan amirul hajji sarkin gargajiya ne, ciyaman alhazai na gargajiya ne, sakataren alhazai dan boko ne. Malamai ba bar musu komai ba, fannin su ne ba wanda aka je maka da larabci ake yi, su ba za su yi larabci na minti ɗaya ba, amma su ne shugabanninku. Wannan zalunci har yaushe? Wannan zalunci har yaushe? To da zaka zo kana wannan magana, su baka su zage ka, zage ka, ko ba suke ba ne? Ah, to malamai an rufe musu baki, haƙƙin su ma an hana su fito su yi magana, haƙƙin su ba an hana musu magana kai, balle da kuma ba nasu ba, haƙƙin su. Kai malami, kawai abin da ke so da kai, ka sa yar babban riganka da hulanka mai annakiya, ka zo karanta da farillan alola nawa ne, yara ce maka bakwai ne, farillan sallah nawa ne, 15 ne. To shi kenan, salamu alaikum, ka je gida, shi kenan, abin magana ta riga ta kare. Sai an zo neman alfarma. Yan siyasa ta zo, sai a zo, malam, ka san abin da suke munafukai yan siyasa, malam mun zo, abin da muka zo, mun zo neman, da farko ya ce maka addu'a ya zo nema. Malam mun zo a mana addu'a, kuma mun fito takara ne, muna so a ba da goyon baya. Lokacin ka an san gidan malami, akwai manufa mai kyau, zai iya karanta maka ba. Daga ya ci ba ka ƙara ganinsa a ƙofar gidanka, sai dai kai in kana so ka zo da mutuncinka, ka je ofishinka, a haɗinsa ofishinsa, a ji haɗa ka da 'yan iskan yara, kana jira, su ma suna jira, ko ba ka ba ne? Sai sa ni a ni ba ɗan siyasa na je in je ina jiransa, babu wani, ni Allah ya tsare ni, ba za ka taɓa gani gidan gwamnati je ina jiran wa ɗan siyasa ba. A ni ba zan juri wannan wulakanci ba, ni ba zan juri wannan wulakanci ba. Ah, to lokacin da kake nema ka zo gidana, yanzu kuma an zo ga karuwa ta zo buƙatar ta, ga ɗan Daudi ya zo buƙatarsa, ga 'yan sara suka, ga yaran ku da suka dinga kuka ba su kuɗin shaye-shaye sun zo, yanzu ana ce, ah, Allah ya gawata malam ma an zo ne. Haka da su ba da su koma angon su kuma suna zagin ka, su ce a yau hada malam muka zauna jiran gwamna, muna ta jira awon mu kaza. Kila ma ka karci zaman ma, kila ma baka zo ka gan shi ba ma. Duk malamai suka ji hakan nan, malamai suka zo da mutuncin su wajen 'yan siyasa, su zo da mutunci. Kai, gwamnan da ya wuce ba kamun waɗannan, akwai wani malami babba ne a garin nan, ba dan faɗi sunansa ba, ya mutu. Babba ne, ya zo da motarsa zai shiga gidan gwamna, sai ga gwamnan ya fito. Sai aka ce masa ga malam wane. Da ya sauko da mota sai ce, malam ka fitine ni, ka zo na baka kaza, ka zo na baka kaza, da Allah. Sai.
Ya wuce bashi a bakin ƙofa, a nan aka yi, ya wuce bashi. To da mai amfanin wannan? Mai amfanin wannan? Wannan siyasa walakanta ka kan abun duniya. A Allah ina sai sa magabatanmu wata ɗabi'a suke da ita, in aka ga malami ma yana yawan zuwa gidan gwamnati kawai, wala ba su yarda da shi, ba su yarda da shi. Ko da nasiha da ka je, in ka yawaita zuwa kullum kana gurin, kullum kana gurin, ba su yarda da kai. Yanzu za su ce kai malamin gwamnati ne. Sai za dole malami ya daga kafa kafa, ba a ce kar ka je gaba ɗaya ba, amma dai ayi hankali, hazarin hazarin, ayi hankali. To yanzu aikin haji, kaga shugabannin ƙungiyoyi nan, kaga shugaban ƙungiyoyi nan, ai muna shan mamakin muka je. Dama daga an je za su nemi khaiman da gwamna yake, za ka gansu da ɗan rawanin su ranar sallah, haka za su dinga kawo cappa, sun zo gaida gwamna. Wannan ɗauki ɗan wannan a bashi, wannan ɗauki wannan a bashi, haka suke ta yi riya. Kai wasu ma ba ma gwamnan jihar su ba, shugabannin ba ma gwamnan jihar su ba, duk wani gwamna in suka ji ya je sai sun je su, ba wani jihar su ba, ai koram ne, ai raraka ne, wala raraka ce, haka suke a aikin haji ba, khema khema haka suke yawo. In yan a masaukinsa kuma a cikin Makka ma sai sun je, a Madina sai sun je, a ɗauki yan dalan Amerika 1,000 2,000 a ba su, su bari ca da babbar rigar su tashi kuma shikenan, a ji a sai kayan tsaraba, sai wani aikin hajjin kuma. Shekarar da muka yi da ƙaura ya ci shekararsa ta farko, ba mun ji aikin haji ba, na ga wani malami a gari na goya loma, da ya gani sai kama, malami fa wannan ce ni ne.